Alaihi wasallama. A bayan haka, yanzu kai tsaye za mu ba wa malam ragamar a wannan shiri, inda zai mana bayani akan shi mafarki da rabe-rabensa da kuma hanyar da ake gane na gaske da wanda yake ba na gaske ba. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saidi, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir
Sai dai malam, muryar taka ta ɗan yi nisa haka, ba a jin ta sosai, ko ka ɗan yi nisa da wayar ne?
Ko in sa earpiece ne?
Eh, in ka sa earpiece ɗin dai za a fi jin ƙara sosai.
To ba matsala.
To malam, kamar yadda a shi title ɗin ko topic gabaki ɗaya ya yi nuna shine ko aka yi bayani a topic yau, insha Allahu malam za a tattauna mana ne akan mafarki.
Na'am.
To amma Muna so malam kamar a fara gaya mana menene ma mafarkin, sannan kuma sai a gaya mana matsayin addinin musulunci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ga malam kawai a ɗora.
To yanzu ana ji sosai?
Ana jin ka sosai sosai.
To masha Allah. To masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka, Sayyidi Malam Ibrahim da kuma shauran masu kallon mu da saurare, ina karanta mana sallaman musulunci.
Akramakallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So bayan haka ina fatan wato ƴan uwa, kamar yadda Saidi Malam Ibrahim ya ba da sanarwa, da mun ce ƙarfe 4, to amma kuma akwai wasu abubuwa, wasu tangarɗa dai ta na'ura wadda ta jawo muka sami jinkiri, ba mu hawo akan lokacin ba, saboda haka muna neman afuwa. Abu na biyu shine tambayar da Saidi Malam Ibrahim yayi cewar menene ma mafarki, me ake cewa mafarki, abin da a larabci ake cewa ar-ru'ya. Meye ma'anar ar-ru'ya a larabci? Meye ma'anar ar-ru'ya a shari'ar musulunci da kuma fannin sufanci ma, wanda kamar su ne suka fi kowa itibarin a cikin ɗawa'if na musulunci? Sufaye suna itibarin ru'ya matuƙa da gaske. To meye ta'arifin shi a gurinsu?
Na'am.
Baya ga nan, hadisai kuma da za su yi magana akan shi matsayin mafarki ɗin a musulunci shine abu na biyu.
Na'am.
Abu na uku kuma, shi kansa mafarkin yana da ladubba, adabun ru'ya kenan, wato ladaban mafarki. Abu na huɗu kuma shine abin da Saidi Malam Ibrahim ya magana, shine mafarki na gaske da mafarki na ƙarya, ar-ru'yas sadiqa wa ru'yal kadhiba kenan. Abu na biyar shine asdaqur ru'ya, wai wane mafarki ne yafi kowanne zamowa gaske.
Na'am.
Sannan abu na shida shine adabu sahibin ru'ya, kai da kai mafarkin akwai wasu ladabai da ake nema daga gare ka kai mai mafarki. Sannan abu na bakwai, adabul mu'abbiri, shi wanda zai fassara mafarkin shi ma akwai ladabai da ake nema daga gare shi. Kusan wayannan nuƙudodin guda bakwai su ne wanda za mu tattauna, duk da ba ma so program ɗin ya zarce awa ɗaya ko awa ɗaya da 'yan mintuna.
To fa.
Saboda haka idan za mu bi abin dalla-dalla yadda insha Allahu za a fahimta sosai. Saboda haka ba za mu takura kanmu mu ce mun gama program ɗin dole a cikin halka ƙwaya ɗaya ba. Ba mamaki idan mun buƙatu zuwa mu ƙara halka ta biyu, saboda haka sai mu daɗa sa lokaci mu dawo mu yi halka ta biyu domin fito da wayannan fa'idodi da suke ƙunshe a cikin wayannan abubuwa guda bakwai da muke so mu tattauna insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma za mu isti'ana da littattafai a wannan majalisin namu. Ina ga za mu isti'ana da fatawan Dr. Aliyu Juma'a kenan a cikin littafin shi Albayan Lima Yushghil Al-Azhan, wanda yayi magana akan matsayin ru'ya a musulunci.
Na'am.
To wajen ta'arifi ɗin nan za mu yi isti'ana da abin da ya tafi kansa. Sannan kuma a ɓangaren waƴannan abubuwa da muka lissafo za mu yi isti'ana da littafin Muntakhabul Kalam fi tafsir al-Ahlam, Muntakhabul Kalam fi tafsir al-Ahlam. Sannan akwai yawwa Ta'birul Anam na Abdulgani Nabilisi, wannan shi kuma ba mamaki ƙari ne.
Akram.
Sannan kuma akwai bahasi na mantiki haka, wanda shi ma za mu ɗan yi isti'ana da shi a wasu ƴan gaɓa saboda alaƙar mafarki da wahayi. Me yasa akwai wato abin da ake cewa wato al'alamul hissi, akwai alamul khayal, akwai kuma wato alamul aqal. Wannan alamul hissi, wannan abin da muke iya riska da hawas ɗinmu,
Na'am.
Da kuma alamul khayal. Alamul khayal wato wani abu ne da yake tashi, shi khayal abin da yake yana tashi ne daga hissan. Wani abu ka gani shi zai ɗauke ka ya kai ka kuma khayal. Duk inda ka samu khayal to yana ta'allake da wannan alam ɗin na hissi. Da haka shi yasa suke ce masa ma'ani juz'iyya. Na'am.
Wato idan na fahimta shi wato shi kansa wannan topic ɗin idan aka ce za a fasa shi ya ba da wasu topics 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 daga daban.
Na'am. Na'am. Eh, ba shakka, musamman wannan wato ma'qulat da mahsusat ɗin nan, wato wani bahasi ne da zai ɗauke mu kacokan ya fita da mu, wani karatu ne zai ɗauke mu fita da mu gaba ɗaya ma mu tafi harkar mantiki gabaki ɗayanta in muka ce za mu bi shi. To amma kuma yana da matuƙar muhimmanci ko ƙaƙa mu ɗan haskaka, domin zai taimaka mana mu gane cewar wai me yasa za a fara wato wahayi aka ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Me yasa da za a fara wahayi aka fara da mafarki? Aka fara da mafarki, me yasa? Ai akwai hikima. To wannan wannan mahsusat da mutakhayyalat da kuma ma'qulat wasu abubuwa ne guda uku.
Na'am. To akramakallahu, kan na datsi numfashi.
Na'am. Na'am.
A kalmomin da na ji ana amfani da su na Larabci ne, to su ba su a ɗan fassara mana su kamar mahsus, maqulat ɗin nan, mafalat, fassara su da Hausa.
Na'am. Yau yanzu kamar dama kamar ina yin, na'am. Na'am, yanzu kamar dama muna yin muƙaddima ne cewan masu bincike wanda suke bin mu, wanda za su yi bincike, ina faɗa musu abin da za su yi isti'ana da shi ko hanyoyin da na bi na tattara bahasin, wanda yake so ya je ya yi tausi'a zai iya zuwa ya yi tausi'a ya gani.
Na'am. Na'am. Gas.
Wayannan kalimat ɗin da muka faɗa guda uku, in mun zo za mu ƙara bayani, amma dai in an ce mahsus, abin da za a iya gani ko a iya taɓawa ko a iya ɗanɗanawa ko a iya sansanawa ko a iya ji, wannan mahsus kenan. Shi kuma abin da yawa sense organs kuke cewa a turance.
Okay, sense organs. Eh.
Su kuma abin da ake cewa da shi khayal, wato wani abu ne tsakanin ma'aqul da mahsus, abin da ake hankalta da abin da ake iya gani a taɓa.
To.
To shi khayal a tsakiyar su yake. A khayal idan na zo na ce maka, in na zo na ce maka gishiri, baka taɓa ganin gishiri ba amma ka san sukari.
A
Sai zan zo in maka bayanin gishiri, sai na ce maka fari ne shi gishiri kaman sukari. To sukari a gunka mahasusi ne, ka ɗanɗana shi, ka gan shi, ka san shi, ka taɓa shi.
Na taɓa.
To wannan ƙuwar ta hasatul Basri da ta taimaka maka da ta zauki da ta taimaka maka kai idraki, dan kayi idraki da sukari, kayi ihada da fahimtarsa, ka san shi. To yanzu shi kuma ita ce za ta taimaka wa khayal sai ya riyo maka gishiri.
Na'am.
Ba lallai Ya dama suka ce abin da khayal ya wato ya riyo ba shine abin da ya taimaka maka ka riyo wannan abun ba, daban-daban ne.
Na'am.
Kawai illa iyaka shi dai ya taimaka maka ne ka riyo gishiri, amma dai gishiri daban, sukari daban.
Daban. Na'am, na fahimta.
Shi wannan mahsus ne, wannan kuma riyo shi kai. Da haka amma dai wannan ya taimaka maka ka gano an ce maka fari ne, to tunda aka ce maka fari ne, labudda riyinka sai ya riyo maka wani abu.
Kala. Kala kenan.
Wani kala, yawa, wani abu da tunda an ce ga gishiri, kaga abu ne gari ne kuma fari ne shi ma, to sai ka riyo wani abu.
Na'am.
To akwai kuma maƙul, su kuma maƙul galibi da abin da ya shafi wahayi, abin da ya shafi wahayi da ake wa annabawa, mafi yawancin su maƙulat ne.
To. To shine fa sai an ƙara bayani malam.
Wato hankalto su ake yi, su wannan ba khayal ba ne, ba kuma wato mahsus ba ne mafi yawanci. Yanzu ko Allah Tabaraka wa ta'ala,
Tabaraka wa ta'ala.
ai a hankali ne ake yin imani da a hankali ne yake badawa bayan taufiki na Allah. A hankalce zaka gane cewar sama da ƙasa da kaza da kaza da akwai wanda yayi wayannan.
Tabbas ba za su yi kansu ba.
Kaga ma'qul kenan. Kaga wannan ba khayal ba ne, ba khayal ba ne.
Na'am.
Yawwa, abu ne wanda yake a hankali, lallai hankali salimi fidiri wanda yake al'aqalus samawi, to zai gano cewar eh, lallai akwai wanda yayi ni, akwai mai sa ayi kaza, mai yin kaza, mai yin kaza, mai yin kaza, wanda shi za a yi wa bauta. Haka su duk mala'iku ɗin nan ai duka ga sunan, ai baka gansu ba. Ba kuma khayal ba ne, akwai su.
Wato
Na'am.
idan na fahimta, shi da khayal da ma'aqul bambancin su shine shi khayal zaka iya a hango ko hararo sura da siffa.
Na'am. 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 Mhm.
Ko ma'aqul babu wannan.
Mhm. Yawwa, sosai kuwa. Shi wannan akwai sura, akwai siffa, haka yake.
Alhamdulillah.
So da haka to wayannan su ne jawanib ɗin da wato za mu ɗan za su taimaka mana wajen tara shi wannan bahasin da za mu.
Alhamdulillah. Za
Da farko za mu koma ta'arifin ru'uya kenan da muka ce za mu fara da shi.
Na'am.
To kamar yadda muka ce za mu isti'ana da abin da, na'am.
Minti 2 zan ɗan yi wani gyara. Minti 2.
Na'am. Na'am.
Yawwa, zan ɗan kashe kyamara, zan yi wani gyara. A ɗora kawai.
Babu laifi, mu za mu ci gaba ba?
Ina ji duk abin da ake, ina ji, gani na ne dai ba za a yi ba.
Na'am.
Yawwa, wani ɗan gyara zan.
To a tambayar da aka yi wa mufti na Egypt, wato Dr. Aliyu Juma'a, aka ce masa wai meye matsayin mafarki a musulunci? Meye matsayin mafarki a musulunci? Sai ce a shari'atul islamiyya, shari'ar musulunci, manhajun, manhaji ne, yunazzimu jami'a shu'unil hayat, wanda yake tsara duk gaba ɗayan al'amuran rayuwa. Almudaraka fi alamil his, rayuwar da ake iya gane ta a cikin duniyan nan tamu. Fatara hukumar shari'i, sai kaga hukunci na shari'a ya taɗarraƙu ila jami'i majalatil hayati, wato hukuncin shari'a gaba ɗaya fagage na rayuwa babu inda bai tumanya ba, ba inda bai shiga ba. Minas sana'ati, na wajen sana'a, in kai masana mai sana'a ne, kana sana'a ƙira ko kana sana'a kafinta ko wani sana'a, musulunci ya bi ka ya shiga nan, ya faɗa maka hukunce-hukunce da suka shafi wannan sana'a taka. Wat tijara, haka saye da siyarwa, wa ɗibbi, haka likitanci, wal hayati lijtima'iyya, da kuma rayuwa ta society. Walam yaqtasir alal ibadati, shari'ar musulunci bata taƙaita kan ibadu awil aqaidi ko aqida ba. Kawai a ce wai shari'ar musulunci iya sallah, azumi, zakka, hajji da bayan tauhidi iya nan ta tsaya, da kuma aqida ka kulle ka yadda da Allah da sabobin shi na kama wato wajibabbu da korarru da ja'izai, sannan kuma Wato kayi imani da annabawa da mala'iku da manzanni da kuma littattafai da aka saukar da ranar lahira da ƙaddara mai kyau da mara kyau da aljanna da wuta da hisabi da shauransu, waɗannan mu'taqadat, abubuwan da ake so mutum ya. To musulunci bai tsaya iya nan ba, kama ya zunnul ba'du, kamar yadda shashi suke zato, suke ganin a raba addini daban, rayuwa daban. Eh, rayuwa daban, addini daban. Wannan abin da ya shafi addini ne, wannan ko abin da ya shafi rayuwa. A'a, musulunci bai ƙyale wato mutum haka ba. Duk wani sha'ani na rayuwa musulunci ya tsara. Bal bari dai, inna shari'atal islamiyya, shari'ar musulunci, ita bi bu'udin akara, ta ƙara ba ta ba da muhimmanci ga wata gaba daban, ba wannan gabar da muke magana ba, fi hayatul insan, wadda take cikin rayuwar mutum, wa huwa nawm. Musulunci habbacin ka ma bai ƙyale ka ba. Habbacin ka ma musulunci ya shigo ya tsara maka wasu al'amura wanda zaka gudanar da su da yadda ya kamata ka gudanar da su. Ce annau, baccin nan, wa ma ya hadusu qablahu, da abin da zai faru kafin baccin, min umurin, daga wasu al'amura, na daba ila ya shar'u, wanda shari'a ta kwadaitar. Wato baccin kansa, kafin kai baccin akwai abubuwan da shari'a ta kwadaitar da kai kayi, kalu wudu'i qablahu, kaman alwala, wa zikrillahi, ambatan Allah, wa naumi ala shiqqil aymani, kwanciya a tsagin dama, kama tammat bima yahdusu fin naumi, kamar yadda shari'ar musulunci ta ba da muhimmanci, kulawa mutuƙa da gaske da abin da ke faruwa a cikin bacci, allati yara na'imu, abin da mai bacci yake gani. Fa shari'atul islamiyya, shari'ar musulunci, lam tatruk shay'an walau basitan, bata bar wani abu ko kaɗan ba, walau yarahu ba'duhum gaira muhimmin, ko da shashin suna ganin abun nan bai da muhimmanci, illa wa fassalat fihi alqawla tafsilan, face shari'ar musulunci ta yi bayanin zance akan wannan al'amari dalla dalla. Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: ma farratna fil kitabi min shay, ban bar komai cikin littafi ba, wani abu da muka bari cikin littafi ba mu faɗi hukuncinsa ba. Walaqad tammal ulama bi bayani ma'anan nawm, malamai sun kula sosai da bayanin meye ma bacci, allazi huwa alhalatu allati yara fiha al-insanu ru'yahu, wanda shi bacci a wannan halin ne mutum yake iya ganin mafarkinsa. Sai Dr. Ali Juwa ya ce fa qala Ibn Amir al-Hajj, Ibn Amir al-Hajj ya faɗa ya ce wannan shi bacci, wa huwa fattaratun, wani lokaci ne wato ta'arudu ma al-aqali, da take bujurowa tare da hankali, tujibul ajza an idrakil masusat, da take wajabtawa mai yin bacci gajiyawa bisa fahimtar abubuwan da suke wato a zahiri, abubuwan da suke gudanawa, abin da ake iya sani, ake fahimta. Wal af'al ikhtiyariya, kuma take sa wanda yake yin bacci ya gajiya bisa yin ayyuka wanda suke na zaɓi, abin da da yana da idansa biyu, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ya ƙi, mana zai iya yi, zai iya ƙin yi, ya san yayi, ya san bai yi ba. Amma yanzu da bacci ya ɗauke shi, to yana cikin wani hali da wato zai iya yin wani abu, wani abu ya kuɓuce masa wanda ba a zaɓinsa ba, wanda da yana idansa biyu ba zai bari ya sa. Misali, yana baccin na a cikin mutane, sai rihi ya kuɓuce masa. To wala Allah da idansa biyu ba zai bari ba, zai san yadda zai ya hana wannan abin ya faru. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ainu wika'u sahi, fa idza namatil aynanu istadlaqa al-wika'u. Ido shine mukullin wato dubura. Idan ido yayi bacci, to wannan mukullin sai ya kwanci. Ma'ana in kana ido biyu ka san kayi rihi ko baka yi ba, amma in kai bacci ta iya yiwuwa ka yi baka san kayi ba. Don haka al'amuran da suke na zaɓin kanka, wanda in idon ka biyu za ka yi tahakkumi a kansu, ma'ana za ka iya yi ko ka ƙi yi, to a yanzu da kai bacci baka da wannan zaɓin, bacci zai sa ka gajiya ga barin wannan. Wasti'malil aqal, sannan bacci zai sa ka gajiya ga barin amfani da hankali. Ba mamaki kana yin bacci sai a ka yi wasu maganganu wanda suke ba na hankali ba, wanda da idan ka biyu hankalinka da kake da shi ba zai baka ka yi wannan maganganu ba. Wala Allah da haka shari'ar musulunci ta ɗauke alƙalami ga mai bacci, rufe alƙalamu ko an ɗauke alƙalama an salasati ga mutum uku, an ɗauke alƙalami ga mutum uku. A ciki akwai almajnun hatta yufik, mai mahaukaci kenan, hatta yafik, har sai ya warke. Sannan kuma anna'im hatta yastayqiza, mai bacci har sai ya farka.
Da ƙaramin yaro sai ya balaga. To kaga mai bacci an ɗauke mai alƙalami saboda me? A lokacin baya tare da hankalinsa. Kenan wannan shine bacci. To sai Dr. Aliyu Juma'a ya ce wasti'malul aqal wa huwa al-muradu bi qawli, shine abin nufi da faɗin sa ajazun an isti'malil qudra. Shi bacci a taƙaice gajiyawa ne ga barin amfani da iko. E ayil isasati zahira, ma'ana dai wasu motsanni na zahiri. Idil hawas, domin hawas alkhams ɗin da muka faɗe su ɗazu guda biyar, sense organs, wato taskunu fin naumi, tana yin kawai ne a bacci. Idan lokacin bacci yayi kawai za ta yi kawai. Wa anil harakatil iradiyya, kuma wayannan sense organs ɗin gaba ɗaya ba za su dinga yin motsi wanda yake na irada ba, wanda kai ka nufa. A'a, ba ka da control a kansu lokacin da kai bacci. Al-iradiyya ma'ana as-sadira an qasdin wa ikhtiyarin, wadda take gudanawa bisa nufinka da raɓinka. Bi khilafil harakati ɗabi'a, saɓanin ɗan motsanni na ɗabi'a ka tanaffusi wa nahwi, kamar numfashi da makamancinsa. Wannan zaka iya yi numfashi ko da kana bacci, kuma zaka iya juyawa ma daga wannan side ka koma wannan side kana bacci. To wannan abin da ya shafi bacci kenan, wanda bacci shine tsani izuwa shiga wancan wato alam ɗin na mafarki. Ba a yin mafarki ido biyu, a'a, dole sai ta wasiɗar bacci. To kuma wannan shine a bacci. Da haka shari'ar musulunci yadda bata barka a gabaki ɗayan sha'anin rayuwarka ta wannan duniyar ta alamul hissi ɗin nan ba, to har baccin bata barka ba, ta koya maka ladabai kafin bacci. Sannan kuma duniyar da kake shiga idan ka yi bacci, nan ma shari'ar musulunci ta bata kulawa, ta shiga ta zo maka da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan. To me wannan menene mafarki? Mafarki a larabci in an rubuta shi a, na'am sayyidi.
wato Wato shi musulunci ya ba wannan ma ai kaɗai yana nuna cewa kenan mafarki yana da muhimmanci
sosai.
Wannan kafin ya bacci, wato ana tunanin akwai wani saƙo da za a aiko masa idan ya fita daga wannan yanayi na rayuwa ta ikhtiyari, ya shiga wancan yanayin ma kenan za a iya aika masa da wani saƙo kenan. Allahu akbar.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Addinin
Eh, to wannan shi ya kawo mu zuwa ga ita arru'uya. Me ake nufi da ita? To a larabci an rubuta arru'uya da haƙuri, to ana nufin abin da ake riska da gaba ta ido, shine arru'uya da in an rubuta da ha'i kenan. Amma in an rubuta da alifi aka ce arru'uya, akwai bambanci tsakanin arru'uya da kuma ru'uya, arru'uya. To in an rubuta da haƙuri Na'am, arru'uyatu kenan.
tu kenan. Shine
a halin yawa arru'uyatu a halin wasulu kenan, a halin waqfu kuma a ce arru'ya. To in dai an rubuta da atta'ul marbuda, to wannan ana nufin abin da ake riskarsa da gaba ta ido. Idan kuma aka rubuta da alif aka ce arru'ya, to shi kuma wannan abin da mutum mai bacci yake riskarsa, galibi abin da in aka ce ru'uya da alif, to galibi ana nufin abin da mai bacci yake riska a cikin baccinsa. Kuma jam'inta ana yin jam'insa ne ru'an, shine jam'in ru'uya, ru'an mafarkai kenan. To a wannan a yare kenan na larabci. A cikin shari'a, Imamul Maziri ya ce inna Allaha ya khluqu fi qalbin na'imi i'tiqadatin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan halicci wasu i'tiqadat, ƙudirce ƙudirce a cikin zuciyar mai bacci, kama ya khluqu fi qalbil yaqzan, kamar yadda yake halittar ta a cikin wato zuciyar wanda yake farke. Wa huwa subhanahu yaf'alu ma yasha'u. Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama, la yamna'uhu nawmun wa la yaqazatun. Bacci baya hana shi Allah ya aikata abin da ya ga dama ko farke.
A'a, yadda yake halittarwa wanda yake farke wasu ƙudure-ƙudure a zuciya, haka mai bacci ma Allah yana halittar mai wasu ƙudure-ƙudure a cikin zuciyarsa. To fa idza khalaqa hadhihi li'tiqadati, idan Ubangiji ya halicci wa'annan ƙudurce-ƙudurce, fa ka'annahu ja'alaha alaman ala umurin ukhar yakhluquha fi sanil hal. To kamar Ubangiji ya sanya wa'annan ƙudurce-ƙudurcen da ya halitta a zuciyar mai bacci wasu tutoci ne, ma'ana wasu alamomi ne afsa wasu al'amura na daban wanda ya halicce su a cikin wannan halin na biyu. Wanne ne halin na biyu? Shine halin bacci, halin farke da halin bacci. To wannan ƙudure-ƙuduren da yake halittarwa mai bacci, to wasu alamomi ne. Kowane abin nan da kake gaggani wasu alama ne da suke bayani kan wasu al'amura wanda Allah ya halicce su a wannan duniyar ta mafarki, ko ya halicce su ko kuma zai halicce su. Sai ce fa iza khalaqa fi qalbin na'imi tayran, idan Ubangiji ya halicci tashi sama a cikin zuciyar mai bacci, walaisa bi da'irin, gashi shi mai baccin ba tsuntsu ba ne, shi ba tashi yake ba. To fa aksaru ma fi, mafi yawan abin da yake cikin wannan al'amarin, inji Maziri, ya ce annahu taqada amran ala khilafi ma huwa. Shi wannan mai baccin da ya ga wannan tashin sama ɗin nan, to abin da yake nunawa wata alama ce ta cewar ya ƙudirce wani abu wanda yake ba yadda yake ba.
Na'am.
Abin da ya ƙudirta ɗin nan ba yadda ya ƙudirta din ba haka yake ba. Yadda shi ɗin da yake bacci baya tashi.
Akarmakalla wannan mafarkin ai na sha yin sa. In ga ina tashi sama ba?
Yawwa, to yadda shi mai mafarki yake, yadda yake baya tashi sama, to lallai akwai wani abu da ya ƙudura wanda yake yadda ya ƙudirce shi ɗin ba haka abin yake ba, sai ake sanar da shi a cikin wato mafarkinsa, ake gaya masa cewar wannan abin alama ce ta ka ƙudirci wani abu wanda ba yadda yake ba. Wannan ba yana nuna cewa iya kaɗai shine fassarar mafarkin tashi sama ba.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda shi fassarar mafarki yana da alaƙa da mutum, yana da alaƙa da lokaci, yana da alaƙa da gurin da aka yi mafarkin. Shi mutum waye mafarkin?
Na'am.
Mafarkin sarki ba shine mafarkin ra'iya ba. Akwai mafarki ɗaya ne sarki ya yi shi, ra'iya su yi shi, amma kuma a gun ra'iya fassararsa daban, a gun sarki fassarar daban.
Ƙwarai.
Haka jinsi mace da namiji, a gun mace fassararsa kaza, a gun namiji. Haka mai aure da mara aure, yaro da babba, duka yakan iya zama.
Na'am.
Yanzu misali shi mafarkin tashi sama ɗin nan,
Na'am.
Yakan iya zama wani sauyi ne mutum zai samu a rayuwa, canji ne na rayuwa. Rayuwarsa ce za ta canza daga wani mataki zuwa wani mataki, ko wani aiki ne zai bari daga wani, za a ɗauke shi yanzu kamar za a yi mai ƙarin matsayi a aiki a ofis. Zai iya ganin haka, zai tashi daga ofis, ko matakan aiki, ba akwai darakta ba ko akwai menene, ai haka dai matakan nan na aiki, ko famsec suke cewa, da darakta da waye. To wa mamaki a ce zaka tashi ne daga wannan matakin ka koma wannan matakin, to sai kai mafarki ka tashi sama.
Kamar su
Sannan ya iya yiwuwa tafiya za ka yi ma.
arju an yakuna zalika tafsiran
Eh, to Allah ya tabbatar.
li ru'ya.
Dama sun ce kuma sauyin yakan zamo ijabi ne.
Na'am.
Eh, sauyin yakan zamo ijabi ne, mai amfani ne. Kuma yakan iya zamowa tafiya ce mutum zai yi ta.
Na'am.
Ma'ana ya tashi daga wani yanki zai koma wani yanki, to sai ya ga ya tashi sama, da shauran abin da suka faɗa dangane da hakan.
Na'am.
To amma ala ayyi halin mu lura cewar duniyar abin da Maziri yake, Imamul Maziri yake so ya gaya mana cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato yana sai ɗara a zuciyar bayinsa kamar farkakke kamar mai bacci. Yadda ake halittar ƙudurce-ƙudurce kana farke, haka bacci baya hanawa. Kuma kamar mafarki yana faruwa ne, mafarki mansha'insa daga wannan ƙudurce-ƙudurcen, wato abin da zuciya ta ƙudurta ne yake nuna haka.
A farke abin da mutum ya ƙudurta a farke kenan.
Saboda haka Yau a ko ma a baccin abin da aka sa masa ya ƙudurta. Allah ya sa masa wannan ƙudure-ƙuduren a cikin bacci. Yakan iya zamowa kuma tun daga ƙudurce-ƙudurcensa ne na farki.
Na'am.
Za mu zo in mun zo ka saka shan mafarki, za a ji mafarkin hadisun nafsi, wanda zancen zuci ne kawai mutum ya yi, sai ya kwanta da zancen zucin nan sai ya ga abin a mafarki.
Na'am.
Hadisun nafsi kenan.
Allah.
Sai ya ga wannan abin da ya kwana da an yi wani abu da ya ɗaga mai hankali ya mai sai ɗara, ko an yi wani abu da ya sa mai farin ciki gaya sosai, kawai ya yi mafarki da abin da makamantan irin wannan, wanda shi ma za mu wato harkar mafarkin ce da ka bani topic ɗin sai na rasa ta ina zan kama ne.
Na'am, na'am.
Na rasa ya ma zan yi tahakkumi, wai ina za mu yi ne, wata gaɓar za mu yi gaba ɗaya.
Allah ya Wato ne kuma na ga ainihin ma yadda
Duniya ce mai matuƙar faɗi. Faɗinsa ya mugun isa mutuƙa da gaske, sai ka rasa to wai ta ina ma za ka kamo karatun, ina wani ɓari za mu, ina za mu taɓa, wanne za mu taɓa.
To ai alhamdulillah. Ai alhamdulillah, kaga ko ba mu cinye a nan ba sai mu ƙara nan gaba sai mu
Insha Allah, insha Allah ta'ala.
wannan.
To wannan a shari'a kenan.
Insha Allah.
Abu na biyu a cikin ta'arif shine sufaye ya suke kallon mafarki.
Na'am.
To wannan ta'arifin nasu yana da ta'aƙidi mutuƙa da gaske, amma dai muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sharraha sadar, ya kuma buɗe harshen ya zama an na yi bayanin yadda ma'anan za ta fito ya zama an fahimta insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma lalle lalle akwai dukka mutuƙa da gaske a cikin abin da suke so su bayani akan mafarki.
Allah.
Sai saboda abin yana da alaƙa da mantiki. Abin da shashin sufaye suka ce, annar ru'ya min ahkami hadaratil misal.
Na'am.
Shi ru'ya, mafarki yana daga cikin hukunce-hukuncen wata halara da ake ce mata hadaratul misal.
To fa.
Hadaratul misal ɗin nan, ni da kai duk muna da wani littafi wanda akalla na san bai gaza ba zai gaza shafi 400 ba ko 500, wanda kawai an yi shi ne kawai ana bayanin wannan hadaratul misal ɗin, alamul misal ɗin nan, hujjiyatu wa adillatu.
Ƙwarai. Misal ba.
Yawwa, abin da kawai ake magana kenan ce kenan in za mu tsaya mu magana hadaratul misal ɗin nan kenan, in muka ce za mu ɗau wannan littafin za mu shekara muna bayanin ita kanta hadaratul misal, wanda kuma ba ita ce manufanmu ba, muna maganar ru'ya ne. To amma dai mecece hadaratul misal? Sai ce min ahkami hadaratul misal, za mu ɗan yi a taƙaice yadda za a gane. Al muqayyad hadaratul misal ɗin akwai muqayyada, akwai mutlaqa. Wala Allah wanda suke nufi da mutlaqa shine ma'qulat ɗin nan da na yi magana. Amma in aka ce muqayyada to khayal kenan. Shine khayal. To shine ya ce al musamma bil khayal, abin da muka magana ɗazuri ɗin nan, kana riya abu, kana riya abu.
Na'am, na'am.
To sai ce wa huwa, sai suka ce sufaye wa huwa shi mafarki ya ta'assaru min al uquli samawiyya wan nufusin nadiqa al mudraka lil ma'anil kulliyya wal juz'iyya.
To fa.
To wannan al uqulus samawiyya, al uqulun nadiqa, al ma'anil kulliyya, al ma'anil juz'iyya, wannan karatuka ne masu mugun zurfi a cikin ilimin mantiki, wanda kusan in ka shiga ba ka da mafita. Kogi ne da in ka shiga ba inda za ka fita, ba gun da kuma za a ce gashi ka zo ka fice ka bar wannan, sai dai wato ka shiga ka kamfato abin da za ka kamfato ka fito kawai. To amma alamul misal wata duniya ce wadda take wato ɗan adam wannan in aka ba shi ƙudura ta yin tamassuli a alamul misal, to shi ɗin na alamul misal ɗin nan zai iya zama ba guda ɗaya ba, zai iya zama guda biyu, zai iya zama guda uku, zai iya zama guda 1000 a alamul misal.
Gaskiya ne.
To zai juya ya zama kaman aljani ne ko mala'ika? Ko kuma yaya?
Yawwa. To yadda abin yake, wato abin da ya daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala yake halittar wannan kuwar ya ba da dama a yi ta masuli din, ko a ce ma kai tsaye Ubangiji shine yake yin wannan tamthil din, ya mai da mutum din haka da ƙudurarsa.
Yana da karama.
Wanda a haƙƙin annabi in ta fito sai a ce mu'jiza, a haƙƙin wali in ta fito sai a ce karama.
Karama. Na'am.
Amma da ke zance ne ake yin shi a duniya, kuma a harka ta ilimi, ga 'yan izala yanzu nan sai a ce to ba ka ji mutanen, ka ji mutanen. To saboda haka idan muka dawo, kafin mu nisa da maimakon mu bar mutane a duhu, gwanda mu fito mu dan mu ba da magana a taƙaice. Yanzu misali sai a ce to yanzu ina hujjar wannan alamul misal din? To ni da kai duk mun dan karanta littafin nan na alamul misal ɗin nan.
Misal ba.
Kuma mun ga irin ƙoƙarin da yayi, mun karanta abin da muka karanta, mun ga irin ƙoƙarin da yayi wajen yadda ya fito da hujjar shi wannan alamul misal din.
Sosai.
Shi alamul misal, Qur'ani ya zo mana da shi, kuma daga bakin Abdullahi dan Abbas aka ji batun alamul misal ɗin nan, shi ma ya faɗe shi a bakinsa kan harshensa. Yanzu lokacin da a Qur'ani, lokacin da Zulaikha matar Annabi Yusuf alaihi salam, matar Annabi Yusuf, amma kafin ta zama matar shi, lokacin da ta neme shi zuwa abin da ta neme shi ɗin nan, ai sai Allah ya ce mana walaqad hammat bi wa hamma biha laula mi
An ra'e burhana rabbi.
Laula an ra'e burhana rabbi. Walaqad hammat bi, haƙiƙa ta himmanta da shi, wa hamma biha, ya himmanta da ita, ko yadda malamai mu'awwilai suke cewa ai tawili a ce ko ya himmanta da ije ta ko wani abu dai wanda zancen masu tafsiri nan ba shi muke yi ba.
Ba.
To laula an ra'e burhana rabbi,
Na'am.
ba dan ya ga wasu dalilai na ubangijinsa ba.
Na'am.
To meye wannan dalilan? Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce wannan dalilan musila lahu Yaqub. Musila, kaji alamul misal? Musila annabi Yaqub aka masalta mai, ma'ana sai ya ga annabi Yaqub a alamul misal. Shi yana wannan duniyar tamu ta alamul his, amma sai aka bashi kuwa ta yadda ya iya tsinkayen abin da yake cikin alamul misal. Shi mu'jiza ce ga annabi Yaquba, shi mu'jiza ce ga annabi Yusufa, kuma kudura ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka sai ya ga annabi Yaqubu, to ta yaya ga mahaifinka irin wannan abin zai yiwu a irin mahaifin mutum?
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu.
Saboda haka sai ce musila lahu Yaqub. To shikenan, a yanzu annabi Yaqubu a daidai lokacin da ya ga annabi Yaqubu yana mushi kashedi misali, ko ya gan shi kawai yana nuna mai cewa wannan baya cikin tsarinmu, wannan al'amari kaza kaza. To kuma ina annabi Yaqubu da yake ta kuka a can a can gida, yana ta kuka yana neman annabi Yusufa. Ana ce masa tabta'u tadhkuru Yusufa ta takuna hardan aw takuna min al-halikina. Yana ya asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kazim. A daidai wannan lokacin yana can yana ta kuka ya rasa annabi Yusufa, kuma gashi an ce nan gashi, to wanne ne ba wanne ne ba a ciki kenan? Wancan din wanne ne, wannan din wanne ne? Alamul misal kenan.
Na fahimta, akramakallah.
To mala'ika Jibril, misali na biyu, mala'ika Jibrilu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewar mala'ika Jibril yana da fuka-fuki ƙwaya 600. Ya taɓa buɗe ƙwaya biyu ya toshe gabar da yamma, ba inda rana za ta fito. Ƙwaya biyu daga cikin 600 da ya buɗe su, sai da ya toshe gabar da yamma da su.
Ne dai kawai.
Mashiriƙai ne. To mala'ika Jibrilu nan da manzo Allah sallallahu alaihi ya gan shi a surarsa da aka halicce shi a kanta da fuka-fuki 600 nan a tafiyar mi'raji, Wanda ya nemi ya buɗe masa wannan fuka-fukan, ya gan shi, ya ga irin girman halittar da yake da su. To kuma wannan mala'ika Jibrilun, muna sahabbai suna zaune, sai wani mutum ya zo kyakkyawa saurayi, a surar wani mutum kyakkyawa fari mai kyau, gashi kamar yayo wanka ya fito daga gida, ya ci fararen kaya, ga baƙin gashinsa siɗik kamar ya sa mai, ga waye. To kuma sai a ji ya shigo masallaci, ya tsallake mutane, ya zo ya zauna gaban Annabi, ya ɗora hannunsa da to shikenan. A lokacin da shi mala'ika Jibrilu alaihi salam da wannan sura yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina kuma waccan surar tasa?
Mai fuka-fuki 100.
Ina wannan fuka-fukan 600? Ina Jibrilu mai fuka-fuki 600 wanda ya buɗe ƙwaya biyu suka toshe gabar da yamma da yake nan? Ina wannan fuka-fukan a lokacin, ya aka yi?
To.
To alamul misal.
Wannan dai ba ni dai ba na iya cewa gashi ba, tunda kowanne ya tabbata.
Yawwa. To wannan shine alamul misal. Da haka wanda suke Musa cewa ko an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gurare, ko suna musun cewa su abin da yasa ba su yadda ana ganin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya za a ce an gan shi a can, an gan shi a nan a lokaci guda, to yaya kenan? To ba su ilimin su ne wato takaitacce, ba su faɗaɗa ilimi ba.
Na'am.
Ga Annabi Yakubu can an gan shi a gurare daban-daban a lokaci guda, a sa'a guda.
Ƙwarai. Ina ayar fata masala laha basharan sawiya.
Yawwa, mala'ika Jibrilu ta masalala shi ma haka ya mata, saboda haka ya zo mata a mutum, kuma can gayi can da waccan fuka-fukin, yana da wannan fuka-fukan 600.
Shi ma
To wannan kaga a alamul misal ne. Dan haka nan ma da ya zo alamul misal ne. To kenan akwai wani Allah yakan iya baka kuwa ta karama tasa da ƙudurarsa, sai ya baka kuwa ka riski abin da yake cikin wannan alamul misal ɗin. Da ƙudurar Allah da ikonsa kana wannan duniyar sai ka riski.
Na fahimta.
Don haka sufaye suke cewa duk rigimar da ake da yin izala kan ganin Annabi sallallahu alaihi a fili, in an duba aka ga sufaye da malamai wanda suka suna cewa a alamul misal ne.
Ƙwarai.
Zaka shi ko wannan alamul misal din ba alam ne wanda kai ka sani ba, da zai yiwu a ce a wannan duniyar tamu jiki guda biyu mustahili ne ya zama a lokaci guda yana gurare daban-daban. A wannan duniya, a wannan alam din ne yake haka, amma ba a alamul misal ba.
Kamar yanzu misali ni dai yanzu da nake gidana.
Na'am.
Ba zai yi kuma a ce ina gidanmu can Gwammaja ba. A nan.
Yawwa, a wannan duniyar ba zai yiwu ba.
Amma malam, wani abu na hanga kuma.
Na'am.
Yanzu kuma ga ka kai a gidana.
Na'am. Na'am.
Ga ka a gidana, ai kana gidanka kana program.
Eh, shi kuma wannan ta wasiɗar ala ɗin nan da Allah ya kawo tabaraka wa ta'ala ba.
Kuma ya sunansa kenan. Shi wani alam ne.
Eh, to wannan kuma wani abu ne gashi nan wanda yake alam ne shi ma na ƙudurar Allah, tunda dai duk daga cikin ƙudurarsa ne tabaraka wa ta'ala. Kamar wata sura ce da za ta sa wa mutum cewar ka yadda da abin da ake faɗa wancan ɗin, ga ma wani ɗan ƙarami, wani ɗan mazahari nan da zai nuna maka, ya sadar da kai zuwa cewa can kuma dama can an ce ma ƙudurar Allah ce tsura.
Ni yanzu
Kawai shi wanda aka yi wa haka, in annabi ne mu'ujiza ne gare shi, in kuma waliyi ne karama ce gare shi. To a nan sai mu dawo tarihinmu na ru'uya a wajen sufaye.
Na ruya wajen su.
Sufaye suka ce ita ru'uya tana daga cikin hukunce-hukuncen halara ta alamul misal, amma al-muqayyad, ba mutlaq ba irin wanda ake na annabawa din can da mala'ika Jibril, a'a, muqayyad ne saboda me? Khayal ne shi. Sai suka ce wa qad yata'assaru min al-uqulis samawiyya wan nufusin nadiqa. Kuma shi mafarki yakan yi, akan samu natijarsa, yinsa yakan faru idan abu guda biyu sun haɗu.
Na'am.
Me abu guda biyu? Al-aqlus samawi, an-nafsun nadiq. Me aqlus samawi? Aqlus samawi shine wato hankali wanda yake yin istimdadi daga ukhrawiyat, wato al'amuran lahira, fidira, abin da aka halitta, yawa fidira, abin da aka halicci mutum akan shi ɗin nan na addini wanda ake so ɗabi'arsa ta zama.
To fa. Yawwa, in ce ga wata kalma.
Mutumin kirki, mai haƙuri, mai san hali, mai kaza mai kaza. To akan samu mafarki yayi istimdadi, ya faru, ya tasirantu daga wannan ƙiyam ɗin na addini da kuma annafsun naɗiq. Nafsun naɗiq shine ran ɗan adam, shi suke cewa annafsun naɗiƙa, wato ran ɗan adam. To in aka samu ga ka da ranka kai ɗan adam kana da rai, kuma sai aka samu wa'annan ƙiyam ɗin al'aqalus samawi, wato aka samu ƙiyam na addini wanda shine abin da hankali ake so ya tafi a kai, wanda zai tsare ka ga barin bin shahawa-shahawanka da waye da waye. To yakan tasirantu ta wannan abubuwan guda biyu, wanda wayannan abubuwan guda biyu su ne almudrika lil ma'ani. Ɗazu na ce almudraka, ai mun afuwa wajen karanta almudrika, wanda wayannan abubuwa guda biyu su ne suke riskar alma'ani alkulliya wal juz'iyya, su ne suke riskar ma'anoni gaba ɗaya da ma'anoni yanki-yanki. Wanne ne ma'ani juz'iyya? Ma'ani juz'iyya shine alamul hissi da alamul khayal, wannan duniyar tamu da kuma duniyar ri ta tunani, wannan su suke cewa ma'ani juz'iyya. Ma'ani kulliya kuma su ne alamul ma'aqulat, wato abubuwan da suke ake riskarsu da hankali, wancan hankalin da muka ce wanda yake samawi mai kyau. Saboda haka shi ma kuma akwai kasa-kasansa. To amma dai mu tsaya iya nan. Suka ce wannan mafarkin yana yin natija ne daga waɗannan abubuwan guda biyu, al'aqalus samawi. Mafarki yakan iya zama, ba lallai sai ta wannan ɗin ba, yakan iya zama ta al'aqalus samawi da kuma annafsun nadiqa. Sai suka ce to me zai faru in za a yi mafarki? Fa yazharu fihi suwarun, fa yazharu fihi suwarun, sai wasu surori hotanni sai su bayyana munasiba li tilkal ma'ani, wanda suke da alaƙa da wa'annan ma'anonin, wato wa'annan ma'ani ɗin ko kulliya ɗin ko juz'iyya ɗin. Yawwa, kaga ma'ani kulliya ya iya zamowa abun nan da zaka gani ma'qul ne, abun nan mafarki da Allah, mafarki da subobin Allah, misali su al'arshi, su wane ne da wane ne, abubuwan da suke za su ma'qul, ko kuma su zamo hayal ne, riyi ne, ko kuma me ya zamo ma mahsus ne, abin abu ne da doki ne kai mafarkinsa, shayin mahsus.
Kamar su maciji.
Akwai shi a wannan duniyar an yawwa, maciji da wane ne, yawwa. To sai ka ga hotonsu, har abin da yake waƙo yanzu sai ka ga Allah a mafarki. An fahimta, yake mafarki da Allah a mafarki. Ba yawon da ba zai ba, abin da ba zai bayyana ba za ka iya gani a mafarki ba. To ma'ani ne amma aka bayyana maka su a hoto a wannan duniyar ta mafarki. Sai ce kaji wannan mafarki fat ɗaya kenan inda yake haifuwa, ya zama ya samu tasiri daga aqalus samawi da annafsun nadiqa. To in ya zama irin wannan ne, to mafarkin mai kyau ne. Duk abin da ka gani in dai ya yi ta'assuri daga waɗannan abubuwan guda biyu, to za ka samu wannan abun akwai saƙo a ciki, wannan mafarkin akwai saƙo a ciki. Ba haka kawai ba ne, ba adgas alam ba ne, akwai saƙo. In ma ya zamo ar-ru'ya sadiqa, wato abin da ka gani kwabo da kwabo ya fito a fili ka gan shi.
Yawwa.
Ko ar-ru'ya saliha. Ar-ru'ya saliha ita kuma ita ce mafarki managarciya, irin mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran abubuwa, harami, masallacin Annabi, masallacin Qudus, haka dai. Ko kuma ya zamo ar-ru'ya ar-ramziya, wato mafarki ne wanda yake mai ɗauke da sakayayyen saƙo.
To.
Saƙo ne za a sanar da kai, wani ilimin, wani gaibu za a sanar da kai. To saboda gwargwadon matsayinka a gurin Allah, saboda haka ba za a fito ƙarshe sai a ƙi gaya maka abin nan mubasharatan kai tsaye, a nuna maka, sai a nuna maka shi ta hanyar sakayayyen saƙo haka.
Sai dai kai sai ka je a fassara maka, bayyana ma.
Wanda yawwa, sai to wannan sai an fassara. Yawwa, sai an fassara. Kamar riwaya, ana yin riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, ya ce ya ga sayyidina, ya gan shi da sayyidina Abubakar suna hawa matattakala tare.
Tare suke hawa, tare suke ɗora ƙafa, tare suke saukewa. Saboda haka suna zuwa kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga shi da matattakala biyu kuma.
Na'am.
Da aka zo ƙarshe kawai saura matattakala biyu kuma annabi sai ya shige wannan matattakala guda biyun, ya zama ya riga sai na Bakar hawan su,
Shikenan. Eh, ya barshi kenan ya ɗan.
shi kuma ya bashi. Saboda haka sai na Bakar da ya tashi fassara kawai sai ta yi za ka riga ni wafati da shekara, zan in kai wafati zan yi shekara 2 bayan wafatin.
Na'am. Na'am, na fahimta.
Kaga wannan sakayayyen sako ne. Yanzu
Saƙo ne. Na'am.
yawwa, yanzu da za a nuna wa mutanen Misra cewan za a yi fari, sai aka nuna shanu guda bakwai ƙosassu, shanu guda bakwai ramammu.
Ba.
Sai wayannan suna cinye wayannan.
Mm, gaskiya ne, na'am.
To da haka wannan da Annabi Yusuf ya tashi fassara sai ya fassara shanun nan cewa ibara ce kan shekaru.
Na'am.
Wannan kibar tasu ibara ce kan hisbu fil aishi wa ragadiha, wato za a sami yalwar rayuwa da buɗi da waye. Shi kuma raman nan sai ya fassara ta da fari. Kaga wannan sakayayyen sako ne, indirect ne, ba direct sako ba ne ba.
Na'am.
Saboda haka
Shi yasa ai wa'incan suka ce shirbici ne na mafarki ko?
yau wasu wayancan suka ce adgasu ahlam ne, saboda sun rasa yadda za su yi da al'amarin. Da haka a nan ne malaman fassara suka riƙi ma'anan cewar idan kai mafarki
Na'am.
misali sai kaga za ka yi wani lamari haka, sai kai mafarki kana so za ka yi wani lamari kaman ko aure ko wani abu.
Na'am.
Saboda haka sai kai mafarki da shanu ƙwaya biyar, wanda kuma ga wani alaƙa da yake yi da auren nan, ga shanu guda biyar gashi kuma ana aurenka. To sai suka ce ana nuna ma aurenka saura shekara 5.
Eh?
Eh, suna ana nuna mutum cewa aurensa saura shekara 5, kowane sa guda ɗaya ibara ce kan shekara guda ɗaya.
A ban gane. Yanzu alal misali
Na'am.
ana bikin, ana hada-hadan auren mutum fa nake nufi. Ko ya kai kuɗi.
A'a, abin da nake nufi, ko da ma ya kai ko ma mene, suka ce idan ya mafarki sai ya kwanta ya mafarki, ba wai ina nufin bizzat in mutum ya mafarki da shanu yana nufin bikinsa saura shekara 5 ba.
Tunda za a kalli yanayinsa da waye
Abin da nake nufi, sai ya yi mafarki, a cikin mafarkin sai ya ga shanu guda biyar, kuma sai ya ga ana bikinsa a mafarkin, ga shanu biyar ga kuma bikinsa ana yi. An fahimce ni?
a cikin mafarkin.
A cikin mafarkin.
Na
To sai malaman fasara suka ce to wannan ana sanar da shi cewa bikinsa saura shekara 5, ko saura in biyu ne saura shekara 2, wannan duk sa guda ɗaya shekara ce.
Idan na ga rabin sa fa.
Rabin shekara kenan. Yawwa, rabin shekara. Daga ina suka riƙo ma'anar? Sun riƙo, za mu zo bayanin yadda ake fassara mafarki. Za a ji cewa inda ake riƙar fassarar mafarki, an fi so a riƙi fassarar mafarki daga shi abin da ka gani, shin Ƙur'ani ya bashi wata ma'ana? Idan Ƙur'ani ya bashi wata ma'ana, to a bashi wannan ma'anar, ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zancen masu hikima, kai ko waƙoƙin Larabawa, ko al'adun kuma. Yanzu misali, yanzu mu muna cewa da Laraba ta bawa ranar samu. Ranar samu ake cewa ko ranar sa'a ko mene?
Mm. Ranar samu.
Ranar samu ko? So daga kaga idan mutum ya mafarki da Laraba sai a ce masa sa'a ce. Eh, zai samu sa'a ne kan abin da yake so ya gabata a yi. Mu a nan urfin mu, saboda haka al'adar mu yake misali.
Na'am, na fahimta.
Duk da yaumi na hasin ce, dan ba a ko fassara mafarkin ma ba a so a yi ranar Laraba a ladaban fassarar mafarki kamar yadda za mu zo, saboda a gunsu suna ganin yaumi na hasin ce. An fahimta ita Laraba.
To ba.
Eh, saboda ita ce ranar da aka yi fiyo mai na hasin menene, akwai wata aya a Qur'ani, kaga shine aka ce Laraba ce aka yi wannan kadiyan a ada ne ko Samudawa aka halakar da su a wannan, aka ce fiyo mai na hasin mustamir ne ko mene, to dai yadda ayat take.
Sukan zama makaranta.
To ala ayyi halin dai wannan mafarki yakan in ya fito ta haka, ta wannan tsarin da muka fito, To mafarkin zai zama wani labari ne ko wani sako ne. Ɗaya fuskar kuma, wa qad yata'assaru min al-quwwal wahamiyya. Mafarki kuma yakan faru saboda ƙarfin tasirin ri da yawa mutum ƙarfi. Almudrika lil ma'ayil juz'iyya faqad, wanda shi wannan riyin iya ma'anar juz'u kawai yake iya riska, baya riskan ma'anar kullu. Ka amanta na baya an ce ma'anar kulliya wal juz'iyya, nan kam iya juz'iyya kawai.
Ka
To fa yazharu fihi suwarun tunasiba, sai wasu surori su bayyana da suke da alaka da wannan. To mafarki in ya zama irin wannan, to lalle zai zama yana da fassara, akwai sai an buƙaci a fassara shi. Kuma ba lalle ya zama tabbaci gaskiya ba ne ko wani sako, yakan iya zama zance ne kawai haka kawai ya tafi. Wa hadha qad yakunu bi sababi su'i mizajid dimag, wannan yakan iya zama da sababin wato ƙwaƙwalwa ta samu wani mummunan cakuɗe,
Na'am. To.
wani damuwa ta zo ta mamaye ƙwaƙwalwa, tunanin mutum ya zo ya shagala da wani abu ya to zai iya faruwa ta wannan. Wa qad yakunu bi sababi tawajjuhin nafsi bil quwwal wahmiya ila ijad suratin min as-suwar. Wato wani zubin kuma zai iya zama ita zuciyar ta fuskanta da wannan ƙarfin riyin nata zuwa samar da wata sura daga cikin surori. Ina misali, kamar ya takayyalu surata mahbubi a alga'ibi anu takayyulan qawiyya, kamar wanda yake riya surar abin sansa wanda yake yafa ku gabarinsa, ya zama yana riya shiryawa mai ƙarfi. Shehu yana cewa ukayyiluhu fi khadiri wa ka'annama arahu iyanan wa huwa minni yaqrub. Kaga kayal ne da kake bayarwa na abin da kake so, sai ya zama har ma kana ganin shi. To fa tazahara suratuhu fi khayali, sai kaga suran ta fara, surarsa ta fara zuwan maka a cikin ri, fa yushayi da kawai sai ka gan shi, ka tsokace shi. Wa hiya awwalu mabadi'il wahayil ilahi, wannan shine farkon mafarar wahayi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka a nan za mu tsaya domin mun yi awa ɗaya haka da minti ɗaya. Za mu tashi kan maganar Muhyiddin bin al-Arabi, a ji me yasa aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ake fara annabawa da mafarki managarciya, kai har bayin Allah ma in za su sadu da hadaratul qudsi lokacin da suke kai kawo, zaka samu mafarkin su baya kuskurewa, sai sun ta abin da suka gani sai sun dinga ganin yana faruwa. Lokacin da suke azkaru na tarbiyyatul azkar ɗin nan, in dai da wuri mai izini suka karɓa kuma akwai zauki kakkarfa, mutum yana zai dinga ganin a lokacin da yake kwanakin wannan ayyuka zai samu duk abin da ya gani a sura a wannan sai ya dinga ganin shi a fili yana faruwa.
Fili ba.
Yawwa. To saboda haka me hikima ta sa ake fara da mafarki? Me alakar mafarki da wahayi? Ya zamo mafarki shine matattakala ta farko da kuma za a je a tafi zuwa wannan halkar tamu gaba ɗaya. A ta'arifi muka tsaya, ta'arifin ma kuma ba mu yi gaddin, ba mu yi gaddin sa ba.
Ba mu shi ba.
Saboda haka a halka ta gaba za mu tashi wayancan gaɓoɓi guda bakwai in Allah ya tabaraka wa ta'ala, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a mu tattauna su insha Allah.
To Allah ya so yadda. A akramaka Allah, Allah ya saka da alheri. Wato malam, mun ji bayani sosai akan shi kansa wato mafarkin ma meye muhimmancinsa.
Amin.
Kamar yadda na faɗa, ni abin da na fahimto daga cikin ma bayanan malam, wato shi addini ma tun daga ma muƙaddima ma mafarki ma ya wato an fara nuna mutum cewa mafarki abu ne mai muhimmanci, tunda har in a cikin bacci za ka yi mafarkin nan, kuma shi kansa baccin aka tanadan maka wasu abubuwa da ake so sai ka yi su kafin kai baccin.
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan zai ɗan ba mu wani haske kafin malam kuma ya ja ya kawo mana ayoyi da hadisai. Sannan kuma daga ciki dai abin da muka fahimta, wato shi kansa mafarkin ma, wato kamar major roles mutanen da dai suka fi fassara shi dai kala biyu ne, wanda kuma sufaye su ne suka fi ba da ma babban mahimmanci akan bayanin menene shi a mafarki da kuma yaya ya kamata ma a ma fahimci ita kanta duniyar mafarkin. Sannan abu na uku da na fahimta, idan na fahimta, shine shi mafarki ma gabaki ɗaya ashe wata duniya ce daban wadda ba wannan duniyar tamu ba, idan fa na fahimta, akramakallah.
Na'am.
Mafarki wata duniya ce daban kenan wanda ba tana da alaƙa da wannan duniyar tamu, amma dai ita ma wata duniya ce daban.
Sosai.
Wa ta'lamu.
Wato Ubangiji ya yi halittu kala kala. To Allah ya saka malam da alkhairi. A tunda yanzu mun yi awa ɗaya, ina ga malam za mu iya buɗe lambar waya ko da kira uku ne in an samu a yi.
Yayi sosai.
To kafin a yi haka, ni ga tawa abin nan ɗin tambayar.
Na'am.
Agar maka akwai mafarki da ban san a wane kashi da yake ba, amma dai nakan mafarki, akwai irin mafarkin da za a ga mutum dai kamar iri na dai haka dai.
Na'am.
Wanda ba ni abin ba, sai mutum ya mafarkin kuma sai ya ga abin yana zuwa yana faruwa kuma a gasken gaske mafarkin baya canjawa.
Na'am. Na'am.
Yana faruwa. Ni a dai haka dai misali akwai irin wannan gaskiya da na gani.
Sosai. Na'am.
To shi malam, tunda malam ya alaƙanta, kamar an alaƙanta mafarki wanda zai fito fili, wanda idan mutum ya shi kuma zai zamanto ya gan shi a fili, to kuma yana da alaƙa da salihan bayi.
Na'am. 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 Na'am.
To zai yiwu wanda ba waliyi ba, ba wani mai tsarkin ruhi ba, ya yi irin wannan mafarkin?
Na'am. To shi a ru'uyar sa, na'am.
Kuma
Na'am, ƙarasa sai.
Kuma abu na biyu, mutumin da musulmi ba zai iya yin mafarki kuma ya zamanto mafarkin yana da fassara mai kyau da za a yana da kai kawai ma fassara dai ko ma mai kyau ce ko ba kyau, wanda amma kuma ba ma musulmi ba.
Na'am. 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 Na'am.
Zai yiwu?
Na'am. To tambaya ta farko, shi ma zai yiwu wanda ba musulmi bai mafarkin abu kuma ya ga actual abin ya faru daidai da abin da ya gani din, ya ga kuma ya gan shi a fili.
Shine
Sun ce mafarki bai da alaƙa da irin wannan ɗin, bai da alaƙa da cewa sai managarci ko wani abu. Allah zai iya aje saƙon wani abu a wanda ba musulmi ba, kamar yadda za mu ci a cikin shi Muntakhabul Kalam mun ɗauko, wanda ba musulmi ba za a iya bashi labarin wani abu kuma really ba tare da wani sakayawa ba, a nuna mai a zahiri kuma ya ga abin a zahiri. Kamar yadda kuma za kuma a iya tambaya ta biyu, kuma za a iya nuna masa wani ilimin gaibu ta hanyar mafarki ɗin a sa mai ta sakayayyen saƙo.
Na
Kamar Azizu Misra, ai kaga ba musulmi ba ne ba, amma kuma ga wani gaibu an ba shi labari, kuma gaibun yadda aka ba shi labari ta hanyar sakayayyen saƙo kuma an fassara, kuma mafarkin gashi ya zamo yana da fassara. Saboda haka zai iya yiwuwa da ƙudura Allah, in Allah ya so sai ya saka saƙon a gani. Saboda abin da malaman fassara suka ce, kamar yadda a shimfiɗa an duba Abdulgani Nabilisi, abin da ya ce shine, shi duk inda aka ga mafarki irin wannan as-sadiqa wanda ba ta hanyar sakayayyen saƙo ba, to abu ne wanda yake kai tsaye tsakanin bawa da Allah ne, babu wasiɗar mala'ikan mafarki, babu wasiɗarsa, bai shiga tsakani ba.
na Yana da mafarki yana da wasu mala'iku ke.
Eh, akwai mala'ikan da yake Allah ya wakilta shi da tura wannan saƙon na mafarki, wanda shi ne yake har suna faɗa sunan shi ma, za mu faɗi sunan shi in karatu ya zo.
Allah Allah
Wanda shi ne mala'ika almuwakkalu bir ru'ya, shi aka wakilta da mafarki. To kamar yadda aka sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma wani lokacin yakan saki saƙo ba tare da wasiɗar wannan mala'ikan ba, ya sanar da bawansa wani saƙo ba ta hanyarsa ba. In ko saƙo ta hanyarsa ne, zaka samu ba abu ne za a nuna maka shi kwabo da kwabo ba, abin sai ya zama sakayayye ne, sai ya zama wato an rufa maka wasu abin, kamar yadda aka nuna saniya a matsayin shekara kaga da shauransu, to sai ya zama irin ta wannan hanyar. To shine ta hanyar mala'ikan ru'ya, kusan haka suka bambanta a mafarkan.
Allah ya saka malam da alheri. Na gode malam, na fahimta. Wato wani abin mamaki da na ƙara ji, ashe mafarki ma akwai mala'ikunsa.
Na'am.
Mala'ikan da
Eh, sosai kuwa, akwai almalakul muwakkalu bir ru'ya ƙwarai.
Wato dai a taƙaice dai kawai dai mutum kawai in dai ba shi da ilimin abu kawai ya haƙuri kawai ya ƙyale.
Yawa, in ba fannin mutum ba ne, kowane fanni na ilimi Shi ma fannin ru'uya ilimi ne mustaqilli mai zaman kansa, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa a kai. Kuma ka duba ka gani, duk malaman hadisin nan duk sun yi kitabun ru'uya.
Ƙwarai.
Sun yi kitabun ru'uya, yawanci za ga kowanne da kitabun ru'uya, saboda muhimmancin sa fa kana ga kullun sai annabi ya tambaya sallallahu alaihi wasallam bayan asuba, kullun sai ya tambayi sahabbai akwai wanda ya mafarki.
Ƙwarai.
Akwai wanda ya mafarki, kullun sai ya saboda muhimmancin sa.
Allah ya saka mana da. To.
Amin.
Kada mu ɓata lokacin malam. Yanzu dai za mu buɗe layin waya.
Na'am.
Wanda zai kira, gaisuwa ce ko tambaya ce ko wani ƙarin haske, ga malam nan. Amma abin da muke faɗa kullum shine iyaka abin da aka tattauna akai, kada mutum ya ɗauko mana wata mas'ala ba ta mafarki ba kuma ya zo ya ce zai tambaya. Iyaka abin da malam ya yi karatu akai kawai shi kaɗai ne. Ga lambar waya nan a comment section, ga ta nan 090, idan kuma za ka sa code ɗin Najeriya +2 +234 90 38 64 94 35. Ga lamba nan a comment section, ga ta nan a comment section, 090 38 64 94 35. Duk wanda zai kira ya kira malam, kuma WhatsApp kawai, WhatsApp kawai, kada a yi min direct call, kada a kirawo direct, WhatsApp kawai malam. To malam, kafin masu abin nan,
Na'am.
kafin mai kira, ina ga akwai ƙarin dai wani abu da na ji ya daɗe yana bani mamaki da ban san dai ya abin ba, amma abin yana bani mamaki. Wato wani malami na ji yana yin tafsiri, sai yake magana akan mafarki, sai ya kawo wasu nan guda biyu. Wani mafarki iri ɗaya ne na mutane guda biyu daban-daban, kuma ya ce Muhammad bin Sirin shi ne fassara mafarkin, kuma haka duk ta faru.
Na'am.
Wato mutum ne mafarki gashi akan Ka'aba yana kuka da daddare kuma tsirara.
Na'am.
Abin da ya ce Imamu Malik ne radiyallahu anhu yayi wannan mafarkin, sai ya aika ya ce a je a gaya wa Muhammad bin Sirina wannan mafarkin nasa me ake nufi. Shi kuma mai zuwa da ya je bayani sai ya je ya ce shi ne mafarkin. Sai malam shi Muhammad bin Sirina sai ke cewa kai ka isa kai irin wannan mafarkin, tashi ka bani. Da ya koma ya gaya wa Imamu Malik, sai Imamu Malik ya ce ai ba cewa za ka kai mafarkin ba, ka je ka ce ni ne mafarkin, kai masa bayani. Da ya koma ya gaya masa sai ya ce wanda ya wannan mafarkin, abinda mafarkin nan yake nunawa,
Na'am.
zai bar duniya ba shi da zunubi ko ɗaya. Ka ji yadda ya fassara malam?
Na'am.
To sai kuma ya ƙara ka irin wannan mafarkin, sai ya ce wani kuma ya zo ya yi wa malamin wannan tambayar.
Na'am.
Sai malamin ya ce sata zai yi a yanke masa.
Na'am.
Na tun da na ji, na ga na kai kusan shekara 10 da jin tafsirin nan.
Na'am.
Amma kullum ina mamakin ta yaya mafarki guda ɗaya zai zama kuma yana da fassaro irin wannan daban-daban haka.
Na'am.
To amma da yau alhamdulillah na ji.
To haka yake. Kira ne?
Eh, kira ne ake yi.
To a ɗauka.
Bara mu ɗauka mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai kira, barka da warhaka, fatan ana lafiya. Suna kuma daga ina ake?
Sunana Saddiqu daga nan Senegal, Dakar.
Malam
Ina.
Muna wa malam barka da zuwa.
Sadiku.
Malam Sadiqu,
Malam yana
Sai dai
ahlan wa sahlan.
To muna maka fatan alkhairi sai dai Abbas Sadauki.
Alhamdulillah.
Na gode.
Karatu yayi. Da ina yawan sauraron ɓangaren fassara mafarki na daga wasu 'yan uwa, to amma wannan bayani da sai dai Abbas Sadauki yayi na gamsu ƙwarai ƙwarai da gaske wallahi.
Alhamdulillah.
Na mun samu alfanu fiye da tunani. Muna malam fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Allahumma.
Amin ya rabbi.
Tambaya ta a nan, na'am, tambaya ta a nan shine akar makallahu, ina tambaya ne game da fassara mafarki da na ji wani bawan Allah yana cewa in dai mutum ya mafarki to ya zama dole ya nemi fassararsa a fassara masa, domin idan ba a fassara masa wannan mafarkin ba to mafarkin da ya kamar yana nan a rataye, abin ba zai tabbata ba. To amma fassara masa ɗin da zai nema a yi shine tabbatar abin. Don na neman ƙarin bayani akan haka.
Na'am.
Na'am.
To malam ya jinka. Shikenan, ko da akwai wata tambaya?
A shi kenan tambaya. Muna wa malam fatan alkhairi saboda wasu su sami uwa su samu damar shigo.
To madalla Malam Sadiq, Allah ya saka da alheri.
To na gode.
Malam Malam zai To malam, ai an fahimci tambayar
Amin, amin, amin.
To na fahimci tambayarsa.
tasa ko?
Dangane da waccan tambayar ta farko game da mafarki guda biyu iri ɗaya kuma da fassara daban-daban, su wato akwai lamari wanda yake wani babi na daban wanda yake kuma na kashfi, wanda shi ko ba lallai hanyar wasiɗar ilimin mafarki ɗin ne za a iya riskar al'amura ta shi ba.
Daban-daban. Na'am.
Wannan ya iya bayuwa shi Ibn Sirina wato yana da kashfi ne, saboda abin ya yi kama da wilaya ai. Cewan mutum ya zo ya ce ya yi mafarki ya ka gane ba shi ne ya yi mafarkin ba, cewa shi bai isa ya yi wannan mafarkin ba, kaga akwai wani abu da ya dogara da shi wanda kuma hanyoyi ne na ilimi da Allah yake sanar da bayinsa, wanda ta yiwu wannan yana alamta cewa shi Ibn Sirina ilimul kashfi ɗin nan da bayin Allah suke samu yana da shi. Saboda haka kaga ya iya bayuwa shi wancan da ya zo na biyun ya ce kaza, aka ce za a yanke mai hannu ya sata, shi kuma ta yiwu ƙarya yake yi, ya ji sanda aka yi wannan fassarar ne shi kuma ya je ya ƙirƙiro, ya zo ya ƙarya, ya zo ya faɗa. Saboda haka kuma shi ya san ƙarya yake. Kuma dama an ru'ya li awwali mu'abbirin, ita mafarki tana tabbata ne ga farkon wanda ya fassara ta. Abin da ya fassara din ne ya faɗa, to shikenan shine abin da zai tabbata. Wala Allah wannan ne zai ɗauke mu zuwa karatun ladabin mai mafarki da ladabin mai fassara mafarki, saboda wato muhimmancin wannan ƙadiyar ta wanda zai fassara maka mafarki ya zama an san shi kai, sannan kuma kai ma ka san wanda zaka gaya wa mafarki, saboda tasirin fassara mafarki in dai an faɗa sai ta tabbata.
To.
Na ji kuma kwanan nan an yi wa Maulana Shehul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu an tambaya akan wannan hadisin, ya ce ba shakka haka ne, in dai mafarki ne wanda ya fara maka fassara to fassarar nan ita ce za ta hau. To wannan ya ɗauke mu zuwa amsa tambayar ɗan uwa akan sosai kuwa ita za ta kawo mu tambayar ba can kaga duk Annabi Yusuf ta mafarki ba wayancan sun kirkiri mafarkin ƙarya ba a birsin na ƙarya ne, amma da ya fassara kowa ya da tawo yadda ya faɗa ɗin kowa sai da hau.
Wato ko ba daidai ba Hasbunallah. Ƙwarai.
Yawwa, to wai za su jarraba abin da ya faɗa, suka ce ai ba haka ba ne, ai ƙirya ce qudiyal amru allazi fihi tastaftiyan. Da haka tambayar nan kuma da aka ce cewa dole ka nemi fassarar mafarki, a'a ba dole ba ne gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ba dole ba ne. Idan dai wani labari ne na wata kudura Allah ya rubuta kudura za ta faru kuma aka sanar da kai, ko an fassara ma ko ba a fassara ma ba, wannan abun ba zai, rashin fassara ba zai hana gudanawar ta ba.
Ƙwarai.
Ko kai yanzu ka gaya min cewa mafarki sai ka ga abu a mafarki kuma ya zo ka gan shi a fili, kuma na tabbata da yawa baka tambayi a fassara maka ba.
Ai ban taɓa tambayar fassarar mafarki ba ina ji.
To to ka gani, to wannan baya hana gudanawar wato tambayar.
Sai
Bari ma ana so ba wani mafarkin ma kai shiru ka nemi fassara mafarkin, za mu ji irinsu a karatu. Akwai mafarkan da ma ake so kai shiru da bakinka, abin da shari'a ta ce kayi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka bari. Da haka kai shi kansa ya fassara mafarki, akwai wata kalma da sunna ta koya mai in an gaya mai mafarki aka ce ya faɗe ta. Ƙwarai kuwa, kafin ya fassara ya faɗi wannan kalmar, ya faɗe ta kafin ya ma fassara. Wanda insha Allah in an bi mu sannu za a ji. Amma dai wannan malami ta yiwu yana so ya faɗi wani abin ne ko ba a fahimce shi ba, ko kuma shi yana so ya fito da wani bayani. Akwai wata riwaya hadisi dai ban yi isti'abin sa ba, amma dai yana nuni cewa kamar tsuntsu ne a rataye, an fassara shi kawai abin da aka fassara din zai tashi zai tafi akan haka. Ina ganin ya ɗauko wannan hadisin ne ya fassara, to sai kuma ya gina bayanin kan wannan, ko bai fahimta sosai ba ko kuma shi ne ba a fahimce shi sosai ba. Amma ba wai dole ne wai a ce wai in kai mafarki dole sai an je an fassara maka ba.
Na'am, Allah ya saka da alheri. To ga lambar kira nan ma ga ta nan akan screen.
Amin.
Ga ta nan plus 2 3 yawa 903 864 9435.
Masha Allah.
Malam yana jira, amma kada a yi min direct call. Kan wanda ya kira ni direct. In ma an kira direct ma ba za a samu ba ma. Bara na kashe layin. WhatsApp call. Iyaka abin da malam ya tattauna mafarki shi za a yi tambaya a kai. Gashi. Amma malam, wannan bayani akan mafarki
Na'am.
ya wannan ɗina sosai fa. Ya tashi kaina sosai da sosai. Saboda yadda nake wato ya huce tunani.
Gaskiya ne. Duniya ce mai zaman kanta ita ma wadda take malamai gashi nan sun yi rubututtuka a kai saboda muhimmancinsa. To amma sai dai in ba a ɗauka an abu ko kuma wani zai shiga hurumin da ba nashi ba ya ce zai yi magana a kai, sai a ta samun takhabbuɗul ashwa. Amma abin an duba abin da suka faɗa za ga komai suna ƙoƙari su gina shi kan dalili, ga inda suke riƙar abu kaza, ga yadda suke riƙa, ga yadda al'amuran suke. So da haka ina ganin mun ci awa 1 kusan da minti 20.
Da minti 21 ma.
Da minti 21. Saboda haka ina ga za mu iya. Na'am.
To kira dai na biyu ya shigo.
To a ɗauka, a ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wala barka da warhaka.
Sunana Abba Abubakar Ali. Ina kira daga ƙasar Libya.
To Malam Abba Abubakar Ali. To barka da zuwa Malam Abba Abubakar Ali. Malam yana jin ka, tambaya ko ƙarin bayani ko gaisuwa.
Eh, na fito na bugo ne fatan alkhairi ne.
To alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya saka wa malamai da alkhairi da wannan
Malam ya ji
Amin.
ilimi da aka ba mu, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, muna godiya.
Masha Allah.
Malam yana godiya, malam ya saka. Saka alheri. To malam, ka shi wannan Malam Abba daga Libya.
To muna godiya sosai.
An ji daɗin ai ban taɓa sanin mafarki haka yake ba. Kaga mutane sun yi sharing ɗin irin abin da mun yi sharing ɗin abu kenan.
Eh, to abu ne kome idan zance bai kama ba.
Kuma ina gani sosai fa ana fassara mafarkin nan sosai, zaka gan su a YouTube suna fassara mafarki haka.
Gaskiya ne.
Amma ba wani
Ai an yi littattafai da yawa wanda suke bayani akan fassarar mafarki, wanda mutum zai yi isti'ana da su su zama masa fitila wajen haska masa yadda zai dinga bi wajen fassarar.
In mutum yana son ya fassara kenan.
Eh, sosai.
Allah ya saka da alkhairi. To
Allahumma amin.
zuwa dai yanzu dai gashi dai ba mu ga wani ba wani ƙarin kola da ya zo. Kuma ga lokaci na ga yana ta tafiya, ƙarfe 6 yanzu dai a nan.
Na'am.
Mun yi awa 1 da ashirin da
Na'am.
Na'am.
Sani ko malam, so nake mu tashi da rabi, mu yi awa 1 da rabi. Ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani da zai ɗan yi mana na rufewa, mu yi addu'a kuma mu tashi, sai kuma Allah ya sati mai zuwa.
To kamar yadda dai aka ji, wannan shimfiɗa ce muka yi ta wannan karatun. Mun yi magana ne kan shimfiɗa da kuma ta'arifin. Ta'arifin muna ciki, ba mu kai ga ƙarasawa ba, kuma muka ga dacewar a bawa 'yan uwa dama su shigo. To abinda nake ja hankali shine mun faɗi hanyoyin da za mu bi wajen haɗa ma'alumat na wannan karatun, hanyoyin da za su taimaka mana wajen ma'alumat. Kuma kowane fanni daban yake, kuma da irin yadda yake tattara, yana da irin masadir ɗinsa da kuma inda yake riƙan hukunci da yadda yake. Kar ka ɗauko hukuncin mustalahul hadisi ka kawo shi cikin sira, ka ɗauko hukuncin wato malaman usulu ka kawo shi cikin wannan harkar ta mafarki, ka ɗauko, a'a, kowanne ka ɗauko hukuncin tajwidi ka kawo shi cikin wato harkar ilimin nahawu, ka ɗauko na sarfu ka kai shi arudi, za ka samu sunayen suna kama, akwai mustalahat na arud da nawayi suna kama. To amma kowane fanni akwai irin tsarinsa, akwai kuma yadda yake riƙar wato hukunci daga masadir ɗinsa. Kamar ilimin fiƙihu misali, ilimin fiƙihu akwai irin yadda suke yi. Ilimin fiƙihu kaka zo su riƙi hukunci daga hadisi ka ce ai hadisin da ibi ne ko kaza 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 kaza. Wannan ba ɓangaren wannan ba ne ba. Suna da tsare-tsaren su wajen yadda suke gina hukunci da yadda waye. To wannan ma akwai abubuwa, hanyoyin da malamai masana fassarar mafarki suke gina wato hukuncin su akan al'amari, da yadda suke riƙar harkar mafarki, da yadda suke fassarawa, da yadda suke waye. Saboda haka kada ya zama kamar yadda Maulana Prof yake faɗa cewa wai an ce wai a kawo hadisi ingantacce wai da ya nuna wai an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal. Yayi dariya ya ce saboda jahilcin da yake cikin tambayar. Saboda me malaman sira su me suke ta hana hanyoyi suke tara ma'alumat ɗinsu? Ta hanyar ayyamu ne, ƙididdiga kwanuka da hisabi da waye, ta nan suke lissafa su gano abu kaza, su haɗa kaza da kaza. Saboda haka ta nan suke bi, ba wannan ne hanyar su ka ce wai a kawo nasi ko a kawo waye ba. Saboda haka hanyoyin malaman fassara suna nan, za mu faɗe su hanyoyin da suke bi kamar yadda muka faɗa. A ci gaba da bin mu a hankali, akwai abubuwa da yawa da za mu fito da su insha Allah.
Na uku.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina kira ne daga nan America.
Na'am, daga America, suna?
Sunana Alhaji Bala.
Na'am, Alhaji Bala. Malam yana jin ka, gaisuwa ko tambaya ko ƙarin haske.
Ina ma malam fatan alheri. Ina bibiyan karatu ku, gaskiya ina jin daɗi ƙwarai.
Na gode.
Allah ya taimaka. Allah ya kare
Alhamdulillah. Amin.
Batun zancen mafarki.
Na'am.
To na ji malam na bayani game da zancen mafarki cewa in ka yi wani mafarkin ka yi shuru ma ya fi. To wasu kuma na nuna cewa in ka tambaya ya fi. To ina so malam ya mana ya min bayani. Don akwai lokacin mutum na iya wani mafarki masu ban tsoro. To sai ka ga mutum na tsoron cewa ya tambaya ma. Domin wani in ka tambaye shi ma, wato labarin da zai baka gaskiya ya firgita ka. Wani kuma zai maka magana kuma wanda zai kwantar maka da hankali. So da shi ina neman malam ya kara min bayani kan wannan. Faɗin da rashin faɗin wani ne ya fi alheri?
To alhamdulillah.
Na'am.
Gaskiya wani lokacin wani mafalkayyan yana da ban tsoro, mutum kai da kanka da kayi shi. To balle mu da muke nan waje, gaskiya wani lokacin kana iya yin wasu mafalkayya, gaskiya babu daɗin maji.
Gaskiya ne.
To shi yasa nake son malam ya mana bayani. Shurun nan shine fi ko dai a tambaya?
To.
Na'am.
Ko kuma akwai wani sadaka da ya kamata mutum da kai wani mafalkin, don wasu na nuna cewa wani mafalkin ma an kai yana bukatan ka yi sadaka tukunna ka yi bayani.
To ina son malam ya bayani kan wannan.
Insha Allah.
Masha Allah.
Amin Alhaji Bala, sai an
Tambaya ce mai kima sosai. Mai
Kaji tambayar akramakallahu.
Tambaya ce wadda take mai daraja.
Sabon abu na ji a ciki na cewa wai mutum yayi sadaka in yayi mafarki.
Yayi sadaka ba. To abin da
Ya kamata gaskiya.
yake akwai tambaya ta farko cewa batun cewar a faɗi mafarki ko ai shiru ya danganta da nau'in mafarkin da aka yi. Mafarkin da ka yi ka ji tsoro, akwai abin da shari'a ta koya ta ce a yi. Tofi hannun hagu sau uku, mutum ya nemi tsari daga wannan mafarkin, sannan ya canza kwanciya. In yana wannan ɓangaren ya juya wannan ɓangaren, in yana wannan ɓangaren ya juya wannan ɓangaren, sai ya shiru. In bai faɗa ba, ba zai cuce shi ba. In bai faɗa ba ko me ya gani ba zai cuce shi ba. To kaga irin wannan mafarkin an so kai shiru, amma sai ka lalibi fassara ba. Idan kuma zaka lalibi fassarar, na'am,
Na fahimta.
idan kuma mutum zai lalibi fassarar, to ya tabbatar wanda yake masanin abin zai tambaya. Yanzu zan baka misali, wata ta kira ni daga Saudiya tana tambaya ta fassara mafarki, sai take ce min wai wani ne zai fassara mata mafarki, amma wai ya ce mata sai ta gaya mai sunanta, sunan babanta, meye sana'arta, mai kuɗi ce ita ko talaka ce, ko babanta mai kuɗi ne ko talaka ne, yanzu da take a Saudiya me take yi. Wallahi tallahi ina ga ko sati cikakke ba a yi ba take yi min wannan maganar. To kaga wannan, kaga ai makare ka kai ka san wannan makareci ne, dan 419 ne, dan damfara ne. Ba abin da ya haɗa alaƙar mafarki, fassara mafarki. Abin da mai fassara mafarki zai iya tambayar ka, zai iya tambayar sunanka, ba shakka.
Na'am.
Domin an ce idan mafarki ya rikice masa ya kasa yadda zai ya tambayi sunanka, me sunanka? Sai aka ce suna, sai ya ce sunana Sahalu. To fa ka ce ka mafassara ta, ka ce mafarkin alheri ne wannan abu, sauƙi ne za a samu, ko za a samu waraka, za a samu kaza. Duk da wannan muna riga malam masallaci, amma dai buƙata ce ta zo. Mi sannan zai iya tambaya ki kina da aure ko kana da aure ko baki da aure, wannan dukan mafarki yana da alaka da wannan. Amma mafarki ya tambayi wai cewar wai kai mai kuɗi ne ko talaka ne, ya babanka ma mai kuɗi ne ko talaka ne ko waye, wannan wani abu ne daban, bayi da alaka da mafarki. To da haka idan kana so kai tambayar mafarki ka ji fassararsa, to ka tambayi masana su gaya maka.
Na'am.
Yanzu misali, mafarkin baƙin maciji maƙiyi ne, maƙiyinka ne, maƙiya ne, mahassada ne misali. To wannan mafarkin in ka yi misali, sai mutum ya mafarki maciji ya kanannaɗe shi, to maƙiya ne suke shirya masa maƙarƙashiya. Wannan kanannaɗewar maƙiya ne suke shirya masa maƙarƙashiya.
Na'am.
Ko miciji ya biyo shi da gudu yana haɗuwa, to akwai matsala, akwai mahassada sun sawo shi a gaba kuma suna nema su kai shi ƙasa. To irin wannan mafarkin in an wa mutum fassara, sai a ce ya sadaka ko ya je ya wani abu na ne da zai taƙarrubi zuwa ga Allah da wannan abin na neman Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani kada ya faru, duka ba matsala dan wannan. To shine, amma dai a wayannan amsoshin, wannan a taƙaice kenan, amma amsoshin suna biye insha Allah Tabaraka wa ta'ala. In an bi mu za a ji misalai da kuma yadda abubuwan suke a fili. Wannan kawai ɗan ɗigon ba muka sa a cikin wato matsalar insha Allah.
Idan na fahimci malam, kenan dai a taƙaice dai za a iya yin mafarki kuma a ce ma da mutum ya yi sadaka dangane da abin da aka gano masa a mafarkin kenan.
Na'am. Eh, sosai za a iya faɗa, saboda ita sadaka ɗin zai yi kamun ƙafa da ita ne gun Allah, kan Allah ya tsare, ba sharaɗi ba ne. A'a, zai yi ne a matsayin zai kamun ƙafa da ita gun Allah kan Allah ya tsare shi daga sharrin abin da ya gani.
Ko kuma ya gaggauta bashi abin da aka yi mai bishara da shi.
Ko kuma ya sa yawwa yana so Allah ya amsa masa abin da aka ce zai ga samu, to ya samu ɗin, duk zai iya yi.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin.
Allah gashi har mun ƙara ma minti kusan.
Minti 3 ba? Garai.
Malam, idan Jawabi na rufewa da za a yi, sai a yi mana addu'a kuma.
Eh, wannan dai shine, a ci gaba da bin mu, insha Allah za a ji shauran bayanai dangane da matsalar. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya mana katari, ya ba mu lada cikin abin da muka yi daidai, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah.